Shi shahidi ba yana wani laifi ne ba illa ya ce Ubangijinsa Allah ne.
Wanda aka sami a gidansa akwai shahidi, to lalle an girmama gidan. Shahidi yana faɗin amirul mu'minin, yana faɗin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a wani hadisi mai tsawo ya ce shahidi za a ba shi ceton mutum 70,000 daga dangin uba, mutum 70,000 daga dangin uwa. Duk wanda yake da hannu akan kashe-kashen nan na Qudus da Ashura, Allah ka tozarta shi, Allah ka dozarta shi, Allah ka kankanta shi, Allah ka walakanta shi. Waɗanda suka mara musu baya kuma suka shigo cikin musulmi, Allah ka tozarta su.
يا إخوتي قد قضيتم وما رأت مثلكم أرضنا موسما، فعهدا سنعبر بحر الدماء ليطلع فجر السلام الندي.
To wallahi thumma tallahi kuma billahi alladhi la ilaha illa huwa, duk abin da aka yi mana ba wanda muka manta kuma ba wanda muka yafe, kuma wallahi thumma tallahi ko billahi alladhi la ilaha illa huwa za mu rama. Ba za ku iya yin da mu rama yanzu ba, lokacin ramuwar na nan tafe, kuma za ku yi baƙin cikin kun yi abin da kuka yi. Fatan mu shine lokacin in ya zo sai Allah ya guba muku baƙin cikin da kowannen ku ya guba ce uwarsa ba ta haife shi. Sarkin gargajiya ne shi, ko soja ne, ko ɗan siyasa ne, ko wane ne, sai Allah ya guba mashi baƙin cikin da ya guba ce uwarsa ba ta haife shi. Kuma ƙwace ƙarya ne in na taɓa muku ƙarya ɗin. Insha Allah wal azim addinin nan zai tabbata daram a wannan ƙasa, a wannan nahiya, kuma insha Allah a wannan zamani, kai insha Allah ma dare.